Ya faɗa mashi babu wasa. Yusuf taɓa baki ya zauna tare da harɗa hannuwan shi kan ƙirjin shi. "Ban fita," ya faɗa a taƙaice. Ayan kallon Yusuf yayi yana huci, amma ko kallon shi Yusuf bai yi ba. "Guy, manta da wannan yaron, faɗa min, ina sauraron ka." Muhammad ya faɗa wa Ayan. Ajiyar zuciya Ayan ya saki sannan ya ce, "Tun da na auri Ihsan," sai kuma ya shiru. Da sauri Muhammad ya ce, "Uhum, ina sauraron ka." Ayan shiru yayi dan bai san abin da zai faɗa ba, kanshi tsaye.
Saboda yana jin kunyar furta wannan magana. Muhammad ya ƙara faɗa mashi, "Ka faɗa mana mana, muna jin ka." Shi dai Yusuf har lokacin haɗa hannuwan shi yana girgiza ƙafa a hankali. Ayan kallon Yusuf da Muhammad ya sannan ya ce, "Ina so in faɗa muku abin nan yana da muhimmanci," ya faɗa kamar zai yi kuka. Da sauri Muhammad ya miƙe tsaye yana cewa, "Me kake nufi ne? Ka sanar da mu." Duk abin da ke faruwa babu abin da ya ɓoye musu. "What?" Muhammad ya faɗa cikin tashin hankali. Shi kuma Yusuf tuntsirewa ya da dariya tare da tafa hannayen shi yana cewa, "Wasa kake?" ya faɗa yana kallon fuskar Ayan. Don ganin da gaske yake koko. Ganin shi yana hawaye ya sa Yusuf ya shiru yana cewa, "Wait, wai da gaske kake?" Cikin kuka Ayan ya ɗaga mashi kai, idanuwa Yusuf ya zaro sannan ya ce, "Tun yaushe?" Yusuf ya tambaye shi cikin tashin hankali. Dan shi Muhammad kasa magana yana jin the words important na yi mishi yawo cikin kunne. Cikin kuka Ayan ya ce, "Na yi noticing hakan 4 to 5 weeks back. Sai dai ban mai da hankali ba sai yanzu. Nake jin bana jin sha'awa kwata-kwata." Ya faɗa cikin matsanancin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Yusuf da Muhammad suka dinga maimaitawa. Da sauri Muhammad ya ce, "Ka je asibiti?" ya tambaye shi. Cikin muryar kuka kai Ayan ya ɗaga mashi yana cewa, "Na je." "Me suka faɗa maka?" Yusuf ya tambaye shi. Ayan yana goge hawaye yana cewa, "Sun ce komi nawa lafiya ƙalau. Dr. James ma cewa yayi komi nawa normal yake, bana da wata matsala." "Subhanallah," Yusuf da Muhammad suka ƙara faɗa cikin tashin hankali. A hankali Yusuf ya fara cewa, "Amma gaskiya guy, akwai matsala. A ce kana cikin irin wannan matsalar har na wata amma baka faɗa mana ba. Kenan mu ba abokanka ba ne ba. Amma ya kamata a ce tun farko ka faɗa mana ko don mu samu mafita." Yusuf ya faɗa cike da tausayin Ayan. Cikin kuka Ayan ya ce, "Ban san abin haka yake ba da gaske, ni na ɗauka duk wasa ne." Shiru dukkansu suka yi, banda kukan Ayan babu abin da ke tashi. Bayan wasu minutes Muhammad ya ce, "Yanzu meye abin yi?" "Ban sani ba, I'm confused. Why me?" Ayan ya faɗa cikin kuka. A hankali Yusuf ya ce, "I think mu faɗa wasu Abba." Da sauri Ayan ya ce, "Kai, ba zan iya ba, ina jin kunya." Ɓata rai Yusuf ya yi, "Meye abin kunya? Ai duk wanda ya ɓoye ciwo to ya ɓoye mai magani. Yanzu ai ya zama dole mu faɗa mashi. Kai ma dai ka riga ka sani, idan muka faɗa musu insha Allahu za su yi settling ɗin komai. So kawai yanzu mu je ofis ɗin Abba," in ji Muhammad. Shi dai Ayan shiru yayi yana tunanin ta ya zai faɗa wa Abba bai iya kwanciya da matar shi. "Gaskiya wannan shine kaɗai hanyar da za mu bi. Kawai mu je, ni zan faɗa mashi," in ji Yusuf. Da ƙyar suka shawo kan Ayan ya amince suka tafi ofis ɗin Abba. Suna isa sakatariya ta san su sosai bai da appointment ba. Direct suka shiga ofis ɗin Abba. Abba da ke zaune yana latsa-latsa a system ɗin shi ya ɗaga kai yana kallon su. Suka shigo mishi ofis ba tare da sakatariya ta kira shi ba. Ganin su Ayan ya sa ya saki ran shi, dukkan su durƙusa suka yi suka gaida shi. Ya amsa hankalin shi kan Ayan da kanshi ke ƙasa kamar wani munafiki. "Lafiya dukkan ku kuka bar wajen aikin ku?" Abba ya tambaye su yana kallon agogon hannun shi. A hankali Yusuf ya ce, "Gaskiya Abba, ba lafiya ba." Nan Yusuf ya warware wa Abba duk abin da Ayan ya faɗa mishi. Abba na sauraron shi amma yana kallon Ayan da kanshi ke ƙasa yana hawaye. Sai da Yusuf ya kai aya sannan Abba ya ce, "Abubakar." Abba ya kira Ayan, a hankali Ayan ya ɗaga kanshi ya kalle shi. "Da gaske ne abin da Yusuf ya faɗa?" Abba ya tambaye shi. A hankali Ayan ya sauke kanshi ƙasa sannan ya ɗaga wa Abba kai. "And you don't think I shall know sai yanzu?" Abba ya faɗa cikin faɗa. Da sauri Ayan ya ɗan ja baya saboda yanda ya razana da tsawar Abba. "Abba, I'm sorry. Ban san abin da gaske bane ba," ya faɗa cikin matsanancin kuka. Abba ƙura mashi ido yayi sannan ya ce, "Are you impotent tun da can ko kuwa yanzu ka fara samun matsalar?" Abba ya tambaye shi. "Yanzu ne." Shiru da ya biyo baya kan Ayan ƙasa sai hawaye yake yi. Abba shiru ya kamar mai tunani sannan ya ce, "Ka je wajen Dr. James?" Bai ida ba Ayan ya katse shi da cewa, "Na je." "Me ya faɗa maka?" "Ya ce komai nawa lafiya ƙalau." Ya faɗa wa Abba.
Abba kam jimamin wannan al'amarin kawai yake. Few minutes of silence, Abba ya ɗauki wayan shi ya yi kiran wata namba, ya kanga wayar a kunnen shi. Na second sannan ya sallama bayan an yi picking. Gaisawa suka yi sannan ya ce, "Baba, daman ɗanka ne ba shi da lafiya, shine na ce ya zo ya yi maka bayanin abin da ke damun shi," in ji Abba. Shiru ya yi sannan ya ce, "To shi kenan. Yanzu zai zo insha Allah." Abba ya faɗa sannan ya katse wayar. Kallon Ayan ya sannan ya ce, "Ka je wajen baban Tukuntawa ka faɗa mashi abin da ke damunka." Abba ya faɗa mashi a taƙaice. "To Abba," ya faɗa sannan ya miƙe, su masu Muhammad suka miƙe. Ayan bathroom ɗin Abba ya shiga ya wanke fuskar shi sannan ya fito suka kama hanyar Tukuntawa. Wajen ƙarfe 11 Ihsan na zaune falon ta na farko. Tana kallon wani program ta ji an yi knocking kan ƙofar ta. Ɗan miƙewa ta tana tunanin waye. Tana buɗe ƙofa ta ga Husna tsaye. Da sauri ta daka tsalle suka runguma juna, don tun ranar da aka kawo Ihsan da Ayan ya kore ta bata ƙara dawowa gidan ba sai yau. Amma kullum sai sun yi waya saboda samun information. Kallon Ihsan tai tana shiga falon, rai ta sai ƙonewa yake yi saboda yadda Ihsan ta fara murjewa. "Kai babe, wannan glowing haka, anya Ayan bai yi ajiya ba?" Ta tambaye ta tana kallon ta. Duk da Ihsan na faɗa mata babu abin da ya shiga tsakaninsu, amma bata yarda ba. Dan yadda ta ganta ta canza kamar ba ita da ta ƙare kamar kuɗin guzuri ba. Ihsan dai dariya ce bata ce ƙala ba, amma hannunta riƙe da na Husna. Husna sai bin bayanta take da harara. Sakin hannunta Ihsan ta yi bayan sun isa tsakiyar falon. Husna ta zauna tana ƙara ƙarewa falon kallo. 'Cause a ranar da suka zo dare ne, amma yanzu ta ƙara ganin uban kayan da aka yi wa Ihsan. Ɗan baki ta taɓe tana kallon Ihsan da ta nufi kicin. Gidan sai ƙamshi kawai yake yi. Miƙewa ta yi ta bi bayanta zuwa kicin ɗin. Ihsan na tsaye tana ƙoƙarin haɗa mata lemu. Murmushi kawai ta sakar wa Husna. Ita kuma Husna kallon jerin wuƙar da ke kicin ɗin ta tana tunanin, in na ɗauki ɗaya daga cikin wannan wuƙar na yi slicing throat ɗinki, ai babu wanda zai gane na zo, ta faɗa cikin ranta. Amma bari dai in ga next plan. In har wannan bai yi aiki ba, ta ƙara faɗa wa kanta. "Babe, ya mami da Lil Sis?" Ihsan ta tambayi Husna tana juya lemon a cikin jug. "Lafiya ƙalau, sun ce in gaida ke," ta faɗa tana karewa kicin ɗin kallo. Cup ta ɗauko ta zuba drinks ɗin da ta fara sha. "Babe, me zan dafa miki?" Ihsan ta tambaye ta a hankali kwance. Saboda ta san duk da Ayan ya bata rules, ta san bai dawowa yanzu. Dan hararar ta Husna ce tare da taɓa baki. "Masu gidan miji har da wani me zaki dafa min?" Dariya Ihsan ta tana cewa, "Ai kusan in ce yanzu ne first time ɗinki nan gidan, so ai dole in karrama ki." Ihsan ta faɗa, "Me da me gare ki na ci?" Husna ta tambaye ta. "Snack ne kawai, amma ina da duk wani raw foods items da kike sha'awa." Ihsan ta faɗa tana ɗan jingina da ƙofar store ɗin. "Lalle kam kina hutawarki, ina kayan abincin suke?" Nan Ihsan ta buɗe mata ƙofar store ta ga kayan abinci kala-kala kamar a restaurant. Wani irin haushi ne ya ƙara kama ta. "Ki dafa min duk abin da za ku ci da rana," ta faɗa tana fita daga cikin store ɗin. "Ban ma san abin da zan yi da ranar ba," in ji Ihsan da ke biye da Husna a baya. "Me mijin kike so ya ci?" Husna ta tambaye ta. Ihsan baki ta buɗe za ta faɗa mata Ayan bai cin abincinta, sai kuma ta tuna da abin da Husna ta yi mata na tona mata asiri, sai ta ce, "Ai bai da zaɓi, kowane irin abinci ci yake," ta faɗa kamar gaske. Wani irin haushi Husna ta ƙara ji, wato har abincinta yake ci. Gaskiya akwai aiki a gabana, ta faɗa cikin ranta. "Bari in dafa mana fried rice and chicken, sai mu haɗa da coconut juice," ta faɗa da sauri kamar wacce ta tuna abu. "Ki bari sai later, yanzu ki nuna min gidanki," Husna ta faɗa tana sipping drink da ke hannunta. "Okay, follow me," Ihsan ta faɗa tana wucewa sama. Ta nuna mata duk lungu da saƙo da ke gurin sannan suka fita wajen compound ta nuna mata suka zagaye gidan. Ihsan kam sai tunanin a ce Ayan ya dawo yanzu kawai take. Da na lahira sai ya fi ni jin daɗi, ta faɗa cikin ranta. Bayan sun dawo falo Husna ta nuna part ɗin Ayan ta ce, "Baki nuna min can ba." Ihsan kallon inda Husna ke nuna ta sannan ta ce, "Part ɗin shi ne. Ki nuna min mana, ai ni in nayi aure babu inda zan ɓoye miki a gidana," ta faɗa. Ihsan dai shiru ta yi. "Please," ta faɗa mata. "Well, mu je in nuna miki," Ihsan ta faɗa tana miƙewa, ita ma Husna cikin jin daɗi ta miƙe ta bi bayanta. Ihsan na buɗe ƙofa Husna ta lumshe idanuwanta saboda ƙamshin turaren Ayan da ta ji. "I love you," ta faɗa cikin ranta. Nan ma sai da suka gama zagayewa sannan suka koma falo suna hira har Ihsan ta haɗa musu abinci suka ci. Sai bayan sallar asar Husna ta bar gidan, wani irin jin daɗi Ihsan ta yi da Ayan bai kama ta ba.
Yusuf ne ya dinga driving kasancewar sun taɓa zuwa gidan da Ayan sau biyu. Ayan na baya relaxing kamar mai bacci, amma ba bacci yake yi ba. Yana jin an yi parking ya buɗe ido. "Har mun iso?" ya tambaye su. "Eh,
Muhammad ya amsa mishi yana fita daga cikin motar. Shi ma Ayan fitowa ya suka nufi wani gidan mai bishiyan bedi tare da wasu old men zaune kan mat. Ɗaya daga cikin mazan kallon su Ayan yayi, ya saki murmushi yana cewa, "Har kun zo?" "I baba," Yusuf ya amsa mashi. Dukkan su uku gaida su suka yi, tsohon da sauran mazan da ke zaune gurin suka amsa. Sannan tsohon ya miƙe ya kalli Ayan, "Mu shiga ciki." Ba musu Ayan ya bi shi, su kuma su Yusuf suka koma cikin mota. Cikin wani ƙaramin ɗaki da ke zauren gidan suka shiga. Ɗakin babu komai ciki sai tabarma babba, sai kuma alƙur'anai da yawa kamar inda ake fansan su. "Baban ya faɗa min kana da wata matsala, ina sauraron ka." Baban ya faɗa wa Ayan cikin natsuwa da jin kunya. Ayan ya faɗa wa tsohon abin da ke damun shi. Shi ma tsohon jimamin maganar Ayan kawai yake yi. "Kana mafarkin kwanciya da mace?" tsohon ya tambaye shi. A hankali Ayan ya girgiza mashi kai. "To wannan abin da akwai hannu a ciki. Amma kar ka damu, mu ba a taɓa mu a zauna lafiya. Saboda muna da Alƙur'ani mai tsarki, sannan kuma mun san addu'a takobin mumini ne. Don haka za mu tashi tsaye babu dare babu rana. Mu ci gaba da addu'a, in dai yin mutum ne Allah zai tona asirin kowaye. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka ji ko?" A hankali Ayan ya ɗaga mashi kai, "Na gode baba." "Yauwa ɗana, kuma kai ma ka dage da addu'a. Jibi yanda ka koma saboda tashin hankali. Ka bar tunani, ko don kana kallon tsaleliyar budurwa baka iya aikata mata komai yasa kake tunani?" Tsohon ya faɗa cikin zolaya. Ayan sadda kan shi ƙasa yayi yana murmushi. Dariya tsohon ya kafin ya ce, "Ai na san dalilin kenan, yaran zamani." Ayan da ya murmushi kawai yake yi. "Yanzu ka dinga ba da sadaka sosai, ka ji ko?" "I baba, insha Allah." "To madalla." A hankali Ayan ya miƙe tare da yi mishi godiya ya fito ya shaida wa su Muhammad yanda suka yi da tsohon, sannan suka wuce ofis suka koma, amma still Ayan bai komai. Bayan sallar Isha Ihsan ta shiga wanka ta saka kayan barci mai silver color. Kayan sai sarki yake yi. Dan kwantawa ta yi hannunta kan mararta, gashi kanta na ciwo. Kawai juye-juye take kan gado saboda menstrual pain da ke damunta. Daman ta saba duk wata sai ta yi shi. Allah ya taimake ta ba sosai yake mata ba, amma still tana jin zafi. Sai dare ya dawo gida, parking yayi ya buɗe bayan motar shi ya ɗauko wata leda. Sannan ya shigo falon. Direct kitchen ya shiga ya buɗe fridge ya zuba kayan fruit da ya kawo. Ya tsaya yana kallon kitchen ɗin. Gani ya plate guda biyu, da alamar Ihsan ta yi baƙuwa yau. Cold tea ya haɗa ya sha daga nan inda yake tsaye ya ajiye cup ɗin cikin sink inda sauran plate suke, sannan ya fito. Part ɗin Ihsan ya shiga, ko sallama bai yi ba ya shiga bedroom ɗin da ya san take. Daga nesa ya hange ta kwance idanuwan ta limshe, ta ciza bakinta na ƙasa. A hankali ya taka zuwa inda take, zama ya bakin gadon. Duk Ihsan na jin zuwan shi amma ta yi pretending tana bacci. Kasko ta buɗe ido, ba magana za ta yi mashi ba. Hannu ya ɗaga ya falla wa ass ɗinta duka, da sauri ta miƙe zaune tana shafa inda ya buge ta. Idanuwanta duk sun yi ja, sai turo baki take kamar za ta yi kuka. Kuma at the same time tana shafa inda ya buge ta. Ayan ƙura mata ido yana kallon yadda idanuwanta suka canza. "Hi, menene yake damun ki?" ya tambaye ta. Banza ta da shi don ta ɗau aniyar ba za ta yi mishi magana ba. No matter the conditions, ita tana ganin ƙoƙarinta don ba ta san za ta iya zama very gentle ba. Ayan kam ƙura beautiful perky nipple ɗinta da ke cikin rigar ido yayi. A hankali Ihsan ta rufe chest ɗinta ganin irin kallon da yake mata. "Na ce me ke damun ki, ko kina missing sex?" Ya tambaye ta kai tsaye. Ihsan ɗan taɓa baki ta tare da kau da kanta gefe. Da sauri Ayan ya maido fuskar ta inda yake. "Are you horny? Na ga your eyes are red." Ihsan banza ta yi da shi. Ayan kam har son jin muryar ta yake don tun da ya faɗa mata rules ɗin shi bai ƙara jin uffan daga gare ta ba. "To ki biya ni in yi servicing ɗinki." Ya faɗa kamar bai da wata matsala. Ihsan dai bata tanka mashi ba saboda ciwon marar ta ma is enough for her. Ayan ganin she is not saying a word ya sa shi cewa, "Who come to this house today?" Da sauri Ihsan ta kalle shi gabanta na faɗuwa. "Yes, you think I don't know. Yanzu faɗa min wanda ya zo yau." Ya faɗa yana kama bayan wuyanta. Kuka Ihsan ta fara yi amma bata ce ƙala ba. "Na lura you are stubborn. Ki faɗa min wanda ya zo gidan nan yau ko kuma na lahira ya fi ki jin daɗi." Ya faɗa yana ƙara riƙe wuyanta da ƙarfi. Ƙara ta saki ganin da gaske Ayan yake sa ta yi saurin cewa, "Husna ce." Da sauri Ayan ya ce, "Husme?" Ya tambaye ta sounding very angry. Cikin kuka ta ce, "Husna." Bata ida ba ya ɗauke ta da mari. "What did I tell you?" Da sauri Ihsan ta ce, "Ka ce kar ƙawaye na su zo nan gidan." Ta faɗa cikin matsanancin kuka at the same time.
Hannunta kan cheek ɗinta da ya mara. Gashin kanta ya riƙe yana cewa, "Wato Ihsan, kin raina ni ko? Har in faɗa miki kar ki bari banzayen ƙawayenki su zo nan, amma da yake ke 'yar iska ce shine kika gayyato su gidana ko?" Ya faɗa da ƙarfi yana jan kanta da ƙarfi. Ihu kawai Ihsan take kamar ranta zai fita. "Wallahi ban gayyato ta ba, da kanta ta zo." "Da ta zo baki faɗa mata na ce she is not welcome ba? Baki faɗa mata mijinki ya hana ta zuwa nan gidan ba?" Ya faɗa yana ƙara jan silken hair ɗinta. "Wayyo, ka yi haƙuri," ta faɗa cikin wahala. "Good," ya faɗa yana sakin kanta. Miƙewa ya koma tsaye sannan ya ce, "Come here," ya daka mata tsawa. Da sauri ta sauko ƙasa ta tsaya gaban shi tana kuka, hannunta dafe da kanta. "Kneel down," ya yi commanding ɗinta. Da sauri ta yi kneeling, jikinta sai rawa yake. "Kama kunnenki," ya ƙara commanding ɗinta. Still bai ida ba ta kama kunnenta. "Now repeat after me, daga yau." Da sauri Ihsan ta ce, "Daga yau." Ayan ya ci gaba da cewa, "Ba zan ƙara barin wata karuwa ta shigo gidan nan ba." Cikin kuka Ihsan ta ce, "Ba zan ƙara barin wata karuwa ta shigo gidan nan ba." Ayan ya ce, "Duk ranar da na bari wata karuwa ta shigo gidan nan, ka cire min kunne ɗaya." Da sauri Ihsan ta ɗaga white face ɗinta tana kallon shi. "Say it," ya daka mata tsawa. Da sauri ta repeating abin da ya ce cikin kuka. Ayan ya ƙara cewa, "Kuma duk ranar da na ƙara karya wata doka, ka cire min kunne ɗaya." Ya faɗa babu wasa. Ihsan ƙara kallon shi tana hawaye. "Ba za ki faɗa ba sai na cire maki haƙora," ya faɗa cikin faɗa. Da sauri Ihsan ta ce, "Duk ranar da na ƙara karya wata dokar, ka cire min." Sai ta yi shiru. "Ba za ki ƙarasa ba?" Ya daka mata tsawa. Da sauri ta ce, "Boob ɗaya." "Good," ya faɗa yana dariyar ƙeta. "Yanzu nuna min wanda zan cire in har kika ƙara breaking rules ɗina," ya faɗa kamar gaske. Banza ta yi da shi ta ci gaba da kuka. "Na ce ki nuna min wanda zan cire in har kika ƙara karya dokata." Da sauri Ihsan ta nuna mishi right hand boob ɗinta. Cikin zalunci ya kama wannan boob ɗin da ta nuna mishi. Ta saki ihu tana cewa, "Please stop, zafi," ta faɗa cikin kuka. Tsayawa kallon ta kawai yayi yana imagining ranar da Allah zai bashi nasara a kanta. "Very soon I will give you a day to remember. Say yes, sir." Cikin kuka ta ce, "Yes, sir." Dan dariya ya bar ɗakin. At that moment sai ya manta matsalar shi. Ihsan bayan shi ta bi da harara, tana ganin ya fita ta ce, "Mugu azzalumi. Sai Allah ya saka min, bunsuru kawai." Ta faɗa tana miƙewa daga inda ya sa ta kneeling. Ga ciwon kai, ga na mara, sannan ga na Ayan. A ranar haka Ihsan ta kwana babu daɗi. Gashi ciwon maran ta sai ƙaruwa yake. The following day Ayan bai fita ba don kwana ya addu'a da roƙon Allah. Don haka bai kwanta ba sai bayan sallar fajr. Ihsan kam ko tashi ba ta iyawa, tana kwance har ƙarfe 11. A ranar 11:30 su Muhammad suka zo gidan. Kasancewar ranar Asabar. Suna waje suka kira Ayan, wanda hakan ya tada shi daga barci. Picking ya suka shaida mashi suna waje. Nan ya ba su izini su shigo falo su jira shi. Miƙewa ya shiga bathroom tare da sakarwa kan shi ruwa, ya fito ɗaure da towel. Komai bai shafa ba ya saka jallabiya ya fito ya same su. "Ango, ango, ango," Yusuf ya faɗa cikin zolaya. Wani irin kallon haushi Ayan ya yi mishi. Nan suka fara hira. "Wai ina amarya?" Muhammad ya tambaye shi. Banza yi da shi. "Ina ma magana." Muhammad bai ida ba aka buɗe ƙofar part ɗin Ihsan. Dukkan su kallon Ihsan da ke sanye da long Arabian gown suka yi. Kan ta rufe da ɗan small veil. Ayan taɓa baki ya ɗauke kanshi. Yusuf da Muhammad murmushi suka sakar mata, ita ma tana ɗaga kai ta gansu ta sakar masa murmushin ƙarfin hali tare da cewa, "A'a, sannunku da zuwa." Gaida su ta in a respectable way. Amsawa suka yi ana wasa da dariya. "Me zan yi offering ɗinku?" ta tambaye su. "Anything, sis," Yusuf ya amsa mata. "Okay then," ta faɗa tana barin wurin a hankali saboda ciwon marar da take. Amma haka ta haɗa musu lemu ta kawo musu. 'Cause tana ba su muhimmanci saboda cetonta da suka yi lokacin da Ayan ya so da gargazarta. Sannan har yanzu bata bar jin kunyarsa ba. "Bari in haɗa muku lunch," ta faɗa tana barin wurin. Ayan dai shiru yayi. Yusuf kam yana shan drinks ɗin yana ɗaga wa Ayan gira. Suna nan zaune Ihsan ta haɗa musu lafiyayyen jollof rice with salad sai fried chicken. Zuba abincin ta cikin warm ta ajiye kan dining table. Sannan ta koma ta ɗauko plate biyu da spoon, serving ɗinsu ta su biyu. Kuma ta tabbatar babu sauran abincin sannan ta dawo wurinsu a falo ta ce, "Lunch is served," ta faɗa da fara'ar fuskarta. "So soon, well done," Yusuf ya faɗa mata. Bata ƙara cewa komai ba ta bar wajen ta ɗauki abincinta ta koma part ɗinta. Yusuf da Muhammad tare da Ayan miƙewa suka yi, suna zuwa suka ga two plate abinci. Ko kallon Ayan ba su yi ba suka haye kan dining suka buɗe plate da ta rufe abincin da shi. Nan take Ayan ya ji wani irin ƙamshi.
Wow, wannan abincin is something else, Muhammad ya faɗa yana kai loma bakin shi. Ayan komawa ya zauna ya bar su nan kan dining. Gashi ba ƙaramin yunwa yake ji ba, kuma ƙamshin abincin ya baɗe ko'ina na gidan. Amma girman kai bai barin shi ya faɗa mata ta bashi. Haka ya zauna yana hamma, Yusuf da Muhammad suna shagalin su. Kuma duk loma sai sun yi santi. Tsuki Ayan ya ja ya shiga kicin ya haɗa wa kan shi tea, ya ɗauko bread ya zauna nan falo yana ci. Dariya suka dinga yi mishi. Bayan sati ɗaya ko ina ana ta addu'a kan matsalar Ayan. Umma na yi, Abba na yi, su Muhammad da Yusuf na yi, kuma an ba malamai kuɗi su ma suna tayawa. Ayan kam sai da rana yake bacci, amma dare kwana yake yana sallah. Yau Husna da family ɗinta na zaune falo suna kallon series a ranar ƙarfe 7:30. Ƙanwar Husna miƙewa ta yi ta shiga ciki. Ba a daɗe ba ta dawo falo sannan ta ce, "Sis, on nake kuma ba ni da sauran pad, please ki taimaka min da naki," ta faɗa wa Husna. Husna da idanuwan take kan screen kamar her life depend on it ta ce, "Ki duba cikin purple bag ɗina da ke rataye jikin bag hanger." "Thanks sis," ta faɗa ta bar wurin. Ɗakin Husna ta shiga ta buɗe bag ɗin da Husna ta yi mata describing, tana ɗauko pad ɗinta ta buɗe ta ɗauki ɗaya, sannan ta zo mai da sauran nan ta ji abu gefen bag ɗinta. Buɗewa ta yi ta ɗauko wannan makullin. Ko me sis take da wannan abun cikin bag ɗinta, ta tambayi kanta. Kamar an ce ta buɗe kawai sai ta buɗe shi sannan ta maida. Friend, in har kana addu'a da akwai abubuwa da dama da Allah ke warware maka ba tare da saninka ba. A daidai wannan lokacin Ayan na kan dawowa daga masallaci, kawai sai ya ji kamar an zare mishi wani abu a jikin shi. Nan take ya kama addu'a, haka ya dinga praying har ya iso gida ya zauna falo. Kawai sai ya ji yana samun erection. Cikin tsoron kanshi ya kalli joystick ɗin shi, shi kanshi sai da ya tsorata da yanayin shi, don bai yi tsammani ba. Ɗan dafa joystick ɗin ya yi don tabbatar he is not dreaming. "Alhamdulillah, alhamdulillah. I'm okay again," ya faɗa cikin jin daɗi. Ɗan zama ya yi yana murmushi. A hankali ya miƙe yana kallon gaban jallabiyar shi. Part ɗin shi ya shiga ya wuce bedroom ɗin shi. Zama ya kan kujera yana cewa, "Yarinya, yau za ki gane kuranki," ya faɗa wa kanshi. Miƙewa ya ƙara yi ya cire jallabiya ya ɗaura towel sannan ya ɗauki wayar shi. Don at that moment ji yake yi he can walk saboda yadda mood ɗin shi ke ƙara canzawa. Kan kujera ya zauna ya kira lambar Ihsan. A lokacin Ihsan ta idar da sallah kenan tana zaune kan praying mat. Sanye take da kayan bacci green. Kayan bai da tsawo sosai, haka ya sa ta daura zani saman shi ta yi sallar. Jin ringing wayar ta ya sa ta yi saurin miƙewa saboda tana tunanin 'yan gida ne. Tana ɗaukar wayar ta ga babu suna amma ta gane lambar Ayan ne. Took it ta ajiye ba ta ɗauka ba. Ayan ganin ringing yake ba response ya sa ya yi ƙoƙarin miƙewa don ya same ta, amma ina, kunya yake ji ya yi tafiya a yanayin shi. Ƙara kiran lambar ya ƙara yi yana cewa, "Pick, pick, pick. Zan baki mamaki," ya faɗa wa kanshi. Ganin wayan tana ringing again ya sa ta yi picking don kar ya same ta. 'Cause ta san yana gida. Tana picking ta ji Ayan na cewa, "Ki zo ki gyara min gadona. Kuma kar ki ɓata min lokaci." Yana kaiwa nan ya katse wayar. Ihsan cire wayar ta yi daga kunnenta tana kallon wayar. 'Cause ko kaɗan kamar ba muryar shi ba. Taɓa baki ta ta fita daga ɗakin ta, har a lokacin tana sanye da zani. Sai kanta da mini hijab da ta yi sallah da shi. Part ɗin shi ta shiga da sallama amma babu kowa a falon. Ba tare da fargabar komai ba ta shiga bedroom ɗin shi. Gani ta yana zaune yana ganin ta ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kar ta ga yanayin shi. Gadon ta kalla ta ga gyare yake, amma da yake ba ta son rigima sai ta duƙa ta fara gyara gadon. Kai bata ankara ba ta ji Ayan ya kama mata waist. Ihu ta saki don ko kaɗan bata lura da shi ba. Kawai direct zanin ta ya cire ya wurgar. Nan take Ihsan ta fara kuka tana yarfa hannuwanta. Ko kallon ta bai yi ba ya ɗaga ta tsaye ya tura ta ya yi jikin bango. Kallon yanayin shi ta yi ta ga yau gaskiya akwai matsala. Kuka ta fara yi sosai don yadda ya danne ta da bango yana run and men play da ita, jikin shi sai rawa yake. Bakin shi ya haɗa da nata ya fara ɗaga ƙafar ta ɗaya daga inda take tsaye. Zara bakinta ta tana cewa, "Don Allah ka yi min rai, ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa cikin tashin hankali. "Really?" ya faɗa cikin gurnani kamar zaki. To masu saurare, na datse muku a nan. Na datse muku a nan. A a a shagali, kashin ran da cocila. Yau akwai kallo kenan a tsakanin Ayan da Ihsan. Allahu akbar Husna, sorry for you. Na san tana can tana tunani. Sai ma ta ji abin da ya faru tukun za ta shiga cikin tashin hankali. To insha Allahu dai shirinmu na gaba za mu ji wace wainar za a toya a wannan bedroom ɗin. Yaya za ta kasance? Yaya Ihsan za ta kasance?
Yaya Ayan zai ji idan ya ba sai an ƙarasa ba, sai ku kasance tare da ni a shiri na gaba.